Ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da tura dakarun sojojinta zuwa ƙasar Benin duk da sanarwar da suka fitar a shekaran jiya na cewa sojojin ƙasar Najeriya sun daƙile yunƙurin juyin mulki, inda suka tabbatar da cewa sojojin da suke goyon bayan Patrice Talon suke da cikakken iko da ƙasar ta Benin. To menene na tura dakarun sojoji masu yawa haka zuwa ƙasar Benin kin, tunda kun tabbatar da cewa Patrice Talon shi ke da cikakken iko da ƙasar tashi ta Benin? A gaskiyar magana, dangane da wannan kudeta ta ƙasar Benin, akwai abin da ake ɓoye ma al'umma ba sa son su sani. Dangane da wannan al'amarin, za mu yi cikakken bayani dangane da wasu hujjoji wanda al'umma suka samo dangane da wannan juyin mulki na ƙasar Benin. Za mu tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan shiri, don haka sai ka kasance da mu daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen shi. Bari mu fara duba hujjar mu ta farko. A yau da safe ma an ga wata sanarwa wadda ta fito daga gwamnatin ƙasar Benin ƙin, inda take cewa gwamnatin Patrice Talon tana neman sojan nan wanda ya jagoranci kudeta a ƙasar mai suna Pascal Tigri, da shi da manya-manyan sojoji guda biyu, suna neman su ruwa a jallo a matsayin an sa su a wanted, wanda aka fi nema a cikin ƙasar ta Benin. Duk da cewa fa an ce wai ƙasar Benin ƙin suke da cikakken iko da ƙasar, amma fa sun kasa samo wa'innan sojojin wanda suka gudanar da kudeta. Wasu al'umma a wani ɓangare na ganin cewa wa'innan sojojin suke da cikakken iko da ƙasar Benin, ba wai Patrice Talon ba. Da a ce Patrice Talon ne yake da cikakken iko, ba zai kasa samo wa'innan sojojin ba a cikin ƙasar ta Benin duk da. Hujja ta biyu ita ce yadda aka hango ƙasashen ECOWAS na ƙoƙarin tura ƙarin sojoji zuwa ƙasar ta Benin, duk da sun sanar da cewa suke da cikakken iko da ƙasar ta Benin, amma kuma gashi suna ƙara tura sojoji a kowane lokaci zuwa ƙasar ta Benin. Lamarin da ya sa shakku akan rayukan mutane na cewa anya ko ƙasar Benin Patrice Talon ne ke da cikakken iko, duba da cewa fa da Patrice Talon ke da cikakken iko, ba za a yi ta ƙoƙarin tura wa'innan dakarun sojojin ba. A yanzu kuma hujjar mu ta uku bidiyo ne, sai mu tsaya mu fara kallon bidiyon wannan macen ta yi bayani a cikin yaren Faransanci, za mu fassara muku bayanin zuwa yaren Hausa dangane da al'amarin da ke faruwa a ƙasar ta Benin. Ministan ƙasar Benin wanda ya mutu sama da watanni 6 da suka gabata, an hango shi a wani Conseil des Ministres wanda aka ce wai an yi a ranar jiya a ƙasar ta Benin. An ɗauki wannan al'amarin ne kawai domin a wayar da hankalin mutane ko kuma domin a yi wasa da hankalin al'ummar ƙasar Benin. Sai mu fara sauraron jawabin nata, sannan mu dawo mai ƙarin bayani, mai fashin baƙi dangane da abin da take faɗa a cikin wannan bidiyon.
Apparition de Patrice Talon en Conseil des ministres. Partagez massivement la vidéo, c'est archi faux. C'est intelligence artificielle. Le ministre de l'enseignement secondaire qui est mort dans un accident de circulation le 20 février 2025 se retrouve dans ce conseil de ministres. Famille, les Béninois même sont même pas vigilants, quoi. Ou bien, le ministre là, il a été ressuscité. Je comprends pas. Donc, Patrice Talon en train de, au fait, de manipuler seulement le cerveau des Béninois. Moi-même, j'ai la paresse maintenant de communiquer. Vraiment quoi. Donc, vous ne remarquez rien, ce monsieur-là, le ministre de l'enseignement secondaire là. Que les Béninois viennent me dire, le ministre est mort le 20 février 2025, oui ou non? Dites-moi la vérité, il est mort, oui ou non, dans un accident de circulation? C'est pas lui qui... Et vous l'avez pas vu en conseil de ministre là? Et hier, vous l'avez pas vu là-bas? Il est ressuscité? Ce qui est sûr, moi, je ne veux plus rien vous dire. Si vous-même, vous n'êtes pas capable de faire des analyses et de comprendre les choses là, hey, hey, quand même, il faut partager massivement la vidéo. Donc, ce conseil de ministre là, c'était du fake au fait. C'est intelligence artificielle. Mais moi, je sais pas qui... En fait, est-ce que la technologie a tellement avancé comme ça au Bénin ou bien c'est la France qui a amené des appareils pour monter ces trucs-là de toutes pièces? Parce qu'aucun Africain n'a remarqué que ça là, c'était fake au fait.
Wannan mace tana magana ne dangane da Conseil des Ministres wanda aka ce an gudanar a ranar jiya a ƙasar ta Benin, inda ta ce wannan al'amari ana wasa da hankalin al'ummar ƙasar Benin ne kawai, inda take cewa ministar inda ya rasu a cikin circulation, haɗarin mota, watanni kaɗan da suka gabata, amma yanzu gashi a ce an hango shi a cikin Conseil des Ministres wanda aka yi a ranar jiya, inda ta tabbatar da cewa wannan bidiyon na Conseil des Ministres kawai an gudanar da shi ne da wannan fasaha wadda ake ce ma AI. Al'amarin da ta ce an yi shi ne yadda 'yan Afirka ba kowa zai gane ba bidiyo ba ne ba na kirki, inda ta ƙara da cewa to shi ministar inda ya mutu tun wancan watanni da suka gabata.
An tado shi ne ya zo ya shiga wannan Conseil des Ministres ɗin, ko kuma dai tsohon bidiyo ne aka ɗauko na wancan taro wanda aka yi lokacin yana raye? Al'amarin da take tambaya cewa 'yan ƙasar Benin su fito su gaya mata, ministar ɗin nan dai kowa ya san ya mutu a watannin da suka gabata, amma kuma gashi an gan shi a cikin Conseil des Ministres wanda aka gudanar a ranar jiya. Ta ƙara da cewa shugaban ƙasar Patrice Talon kawai yana wasa da hankalin al'ummar ƙasar Benin ne dangane da wannan juyin mulki wanda aka gudanar a ƙasar ta Benin. Dangane da yadda juyin mulkin na ƙasar Benin a yanzu yanzu kuma ƙungiyar ECOWAS ta fitar da wani sanarwa a wani zama da ta yi na cewa ta saka dokar ta ɓace ga ƙasashe mambobin ƙungiyar na ECOWAS, na cewa a ƙoƙarin yadda sojoji suke ƙoƙarin karɓe mulki daga hannun fararen hula, ƙungiyar dai ta saka wannan dokar ne akan ƙasashen da suke kasancewa mambobi ne a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Lamarin da al'umma da dama suke magana a kan shi na cewa wannan wani irin hukunci ne za a ɗauka idan aka kama sojin da ya yi yunƙurin juyin mulki. Ƙungiyar dai ta ce ba za ta yarda ba tana gani a riƙa ma dimokuraɗiyya hawan ƙawara a cikin ƙasashen da a cikin ƙungiyar da take ƙoƙarin kare dimokuraɗiyya. Ita wannan ƙungiya fa an kafa ta ne kawai kenan ba don kawo ci gaba ba a cikin ƙasashen Afirka, sai don kare dimokuraɗiyya kamar yadda suka faɗa wannan sanarwa da suka fitar yanzu yanzu. Sun sake tabbatar ma duniya da cewa ƙasashen AES suna da gaskiya da suka ce wannan ƙungiya ba wai ƙungiya ba ce ta ci gaba, ƙungiya ce kawai an kafa ta domin wasu manufofin shugabannin cikinta da kuma manufofin shugabannin ƙasashen duniya. Kamar yadda suka tabbatar a cikin wannan rahoto, sun jaddada cewa wannan ƙungiya ba za ta yarda ba a riƙa ma dimokuraɗiyya hawan ƙawara, ma'ana ba za ta yarda ba a riƙa sauke fararen hula a kan mulkinsu. Kenan duk jami'in, duk shugaban da yake a cikin ƙasar shi, ko da yana zalunci baya ma 'yan ƙasar shi aiki, wannan ƙungiya ba za ta yarda a sauke shi ba, duba da cewa yana cikin ƙungiyar ECOWAS. Ƙungiya ce wadda an kafa ta ne kawai domin kare muradun shugabannin wanda suke cikin wannan ƙungiya, ba don wai kawo ci gaba ba a cikin ƙasashensu ko kuma kawo sauye-sauye domin tattauna yadda za a yi ƙasashensu su samu ci gaba. A'a, suna duba muradansu ne kawai a cikin wannan ƙungiya. Duba da cewa fa wannan sanarwa sun ce sun saka dokar ta ɓace ne kawai akan sojojin da suke yunƙurin kawo juyin mulki a cikin ƙasashensu. Yanzu ƙasashen da suka yi saura wanda ba a yi yunƙurin juyin mulki ba shine ƙasar Cote d'Ivoire, Najeriya da Sierra Leone. Ƙasashe ne duk suna da dama, kuma su ma suna tsoron ganin cewa wannan juyin mulki da ake yi a ƙasashen Afirka ya je ƙasashensu, sai sa shugabannin wannan ƙungiya suka yi zama suka saka dokar ta ɓace akan duk wani soji wanda ya yi yunƙurin juyin mulki, akwai hukunci mai tsanani. Duk da dai cewa an sani dama duk sojan da ya yi yunƙurin juyin mulki ana hukunta shi a ƙasa, amma su ma sun saka dokar ta